Idan kika rufe ciwo fa?
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya ni nawa gudunmawan shine akwai wani rayuwan da muke yi wanda ya kamata mu yi, me zan ce ne, mu zauna mu tattauna ko mu gani is it yana da kyau ko kuma bai da kyau. Amma yana da kyau don sabida in kina da yara, ni a nawa ya kamata 'ya'yan nan da 'yan uwanki da makwabta da friends ɗinki, aminanki su san 'ya'yan, 'ya'yan su san su. Don akwai abubuwa da yawa zai iya faruwa, akwai rashin lafiya, akwai mutuwa, akwai barin garin. Yanzu sai kaga yaro kawai za a ce ai sai mamansa, sai babansa, baya shakkan kowa, baya tsoron kowa. Wai kuma ke ne akwai abin da ke in kika wa yaron sai ce kai, misali ni zan bada misali kamar ni da malama. Ni yanzu duk abin da yake fannin nawa gidan, tun da muka haɗu da ta yau ya kai shekara 20, ‘'ya'yana ‘'ya'yanta ne. Misali nake bayarwa a yanzu. Kin gani ina ta Borno, tana ta wajen ina zan ce ne Lafiya ko ina da sauransu, but da muka zo muka haɗu, ma'amalan nake faɗa example, wallahi yau in bana nan, duk abin da ta yi wa ‘'ya'yana, ba kwa ji? Wai ina faɗa relationship tsakanin ƙawaye ko ‘yan uwa ko neighbors ya shafi ‘ya'ya. Shi nake ba da example a kaina da Malama Zuwairiya. We have been together, ina jin at least ya kai 20 years. Abin da yake faruwa shine tun da muke, wallahi ‘ya'yana ‘ya'yanta ne. Ko ba ta nan, idan an ce abu akan ‘ya'yana ne to ta tsaya. Ni ma kuma haka, example nake bayarwa. Saboda akwai rayuwa, akwai mutuwa. Amma yau wani abun ma za ta ji ni ba za ta gaya min ba, sai ta kira ‘ya'yan kuma ya zauna. To irin wannan nake so mu samu a ciki, sai abin zai mana sauƙi. Ba ki iya ki riƙe ke kaɗai ba, ko ba wai haka ba, har da neighbors, ƴan uwa duka. In kin fahimci, in kin gane a ciki cewa yes, wannan mata tana da gaskiya kuma ta san me take yi, shikenan sai a haɗa, sai ki ga abin zai mana sauƙi. Amma sai ke kaɗai, always sai ke kaɗai, ba zai yiwu ba. Dole mu haɗa da irin wannan abin don mu samu sauƙi. Assalamu alaikum.
Allah ya saka. Secretariat sun ɗauka ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Hassana Ishaq daga Ganjuwa Local Government. Ni shawaran da zan bayar shine zan ba wa shugabanninmu na ƙungiyoyin mata musulmi ɗinnan ne shawara akan sai ina tunanin kamar akwai wani matsala wanda ina ga kamar ba ambace shi ba. Wannan matsalan da nake ganin ba ambace shi nan ba shine matsalan mabarata da suke yawo da 'ya'ya mata a hannunsu. Suna mai musu jagora saboda me su riƙa tafiya yin mai bara da su, kuma suna fuskantar mai ƙalubale sosai da sosai. Ta iya yiwuwa a cikin wannan tafiya da iyayensu suke da su gurin mai bara, za a iya mai lalata rayuwarsu. Ba ma maza mata kaɗai ba, hatta su kansu mai 'ya'ya maza ɗin da iyayensu suke mai jagora, suke sa su zama su 'yan jagora wayanda za su riƙa yawo titi titi da su, tasha tasha da su, saboda me su nemi kuɗin da za su rufa ma kansu asiri. Ina tunanin kamar shugabannin ƙungiyoyi mata su kawo wannan a cikin matsalolinmu na me na da'awa, wanda har za a samu su ma a fuskance su, a san wani irin gyara za a yi wannan rayuwa nasu. Assalamu alaikum wa.
Sakatariyar, kun ji ko? Wa'annan mata da suke ake ɗaukar su makafi 'yan jagora masu bara ɗin nan. Eh, shine wai a in akwai yanda za a yi a kawo ƙarshen abun. Kuma ina ga kamar masu bara na yanzu ba talauci ne yake sawa ba, don sun fi mu kuɗi. Wallahi, ni da kunne na naji yana cewa a ina motan ya ɓaci, ku dawo min da ita kawai. Abokin yana ce masa ka sayar da ita ka huta, ni da nawa ya ɓaci ma sayar da ita na yi kawai, na ɗauki kuɗin na cika na siya wani. Suna da motoci yana musu safara, sun mai da shi business. So saboda mun mai da baran sana'a.